Sai dai Allah kawai. Ina so in tuna mana batun yawmul kiswa. To ran da aka yi magana yawmul kiswa, ina kawan ba ƙara karatu ba sai yau ko? Bare da aka yi magana yawmul kiswa, kafin wata ɗaya an tara kaya da yawa, buhu buhu. To amma bana shiru. Na a aka makala duk kusan ɗaya ne. To dai muna ƙara tunatarwa da yawmul kiswa da Maulana ya magana a nan sati 3 da ya wuce baya, cewa Qafilatul Mahabba a wannan watan da muke ciki na Disamba da Januware tana karɓan kaya don rabawa mabukata, kaya wanda aka mutane suka wadata da su, tsofaffin kaya, wanda kuma ya ga zai iya bada sababbi, fa alhamd. Kuma kaya ana karɓan na mata, na maza, na yara, na manya, kuma duk nau'in tufa, riga, hula, takalmi, mayafi, bargo ana karɓa. Qafilatul Mahabba tana gyarawa, ta yi fakejin, ta yi komai, wanda yake buƙatan ɗinkewa a ɗinke, wanda yake buƙatan wankewa da gogewa a wanke a sa leda, kuma ana isar da shi inda ya kamata, garuruwa na mabukata. Kamar yadda ake yawan maimaitawa, rigar da kake ganin ta ma tsufa yanzu, kunya ma kake kasa ta ka shiga jama'a, to a wurin wani ita ce rigar sallan shi. Wani yana can a ƙauye, wani yana can a wani gari arewacin Najeriya, ko irin wannan riga yake nema ya rasa, irin wannan ce bai da ita, kai kuma kana kallon ta ma tsufa. To dan Allah a tattaro mana ire-iren su, muna da buƙata ƙwarai. Qafilatul Mahabba tana isarwa duk inda ya kamata. Yau mulki suwa an yi bara waccan, an yi bara, bana ma za a yi. Idan Januware ya wuce an gama, kamar yadda Maulana ya faɗa, ko an bamu bayan da muke bayan da zamu yi da kayan. Ana yi ne yanzu, ake tara kayan cikin Disamba, a Januware kuma ake yin waɗannan tarukan. Qafilatul Mahabba tana da reshe 40 a arewacin Najeriya, kuma duka wannan rassan muna fatan za su yi yau mulkin su ma can suna tara kayayyakin a rassan su. To mu ma nan Abuja, bara da bara waccan mu muka fi tara kaya mafi yawa, hada ma kuɗi da aka tara, duk da a tsarin ba karɓan kuɗi, amma dai muna inda wanda zai bamu ɗinkakkun kaya sabbi muna buƙata, ko yadi ko atamfa ko da sauransu. Ana tara kayan a wuri biyu kamar yadda Maulana ya faɗa, ko a nan gidan shi a National Mosque, ko kuma a masallacin Zone 5 da ke Wuse Market, insha Allah. Sauran minti ɗaya nan.
Wannan abun da aka yi na wanda yake a group ɗin nan, zai yi kyau idan waɗanda ake a group.
Wanne?
Wannan abun da ya yake da sanarwa da aka yi.
Na karatu ko na yawmul kiswa?
Na yawmul kiswa ɗin nan.
Na'am.
Idan aka sa, kowa ya sa a status, ko mutum ba mai zuwa karatu ba ne.
Na fahimta.
Zai Ya yada, zai tambaya menene kake nufi da wannan ko kaza.
Wato a yaɗa ko? Muna roƙon a yaɗa batun yawmul kiswa ɗin nan. A ko da yake wani da yake sunan da larabci ne, wani da an ce yawmul kiswa ba zai fahimta ba, to sai an ɗan yi ɗan bayani kaɗan kamar yadda muka yi nan. To amma dai a taya mu yaɗawa. Wani akwai wanda yake gaya mun, kuma mutane ma da yawa suna faɗa a Abuja, wani sai ya tara kaya wanda nashi da na yaran shi ya cire, sun daina amfani da su, sun tara suna tare kawai a gida. To irin waɗannan muke so a tattaro a kawo, mu za mu gyara, mu za mu yi fakejin, mu za mu isar da su inda ya kamata insha Allahu. Kuma muna roƙon 'yan makaranta duka da wanda ya ji a taya mu yaɗa, a taya mu isarwa da karɓowa daga al'umma, mu kuma za mu isar inda ya dace insha Allah. Sallu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.